Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko za mu so mu san sunan malamin.
Ni sunana Malam Sirajo Mai Almajirai.
Na'am, Malam Sirajo, ko menene ya tara ku a wannan muhalli haka?
Mun taru muhallin filin ATC Katsina domin taron goron sallah a ƙarƙashin jagorancin Said Ibrahim Zakzaky Hafizahullah. Mu mabiya ne na Ahlul Baiti baki ɗaya, kuma muna ƙarƙashin wakilin Malam Zakzaky, Malam Yakubu Yahaya. Abin da ya tara mu kenan. To shi dai zalunci har abada baya ƙarewa, kuma duk wanda ya ce zai biyayya ga iyalan gidan Annabi, ya bi addini, sahihin addini, to sai Allah ya jarabce shi. To akan haka ita wannan gwamnatin ita kuma tana faɗa da gaskiya, tana so ta tabbatar da ƙarya. To shi ko malam yana kira akan gaskiya, yana so ƙarya ta gushe. To akan haka Allah ya jarabci malam. Aka zo malam ya gaji nau'i na annabawa daban-daban. Kamar Annabi Ibrahim, kaga an azabtar da shi da wuta ne, kaga an azabtar da jama'an malam su ma da wuta. Kamar Annabi Musa an azabtar da jama'a shi da ruwa, shi ma jama'an Malam Ibrahim Zakzaky an azabtar da su da ruwa, an mana ruwan zahi a Abuja. Sannan kuma Malam Zakzaky Hafizahullah wakilin manzan Allah ne na wannan ƙarni, wanda duk ilimi ya zo da wannan, kuma al'umma sun san da haka. Malam Zakzaky Hafizahullah, wannan abu da aka jarabce shi da shi, shi ya ƙara bayyana mamu da cewa shi ne wakilin manzan Allah. Sannan kuma jini ne na Annabi, sannan kuma hafizi ne na Alƙur'ani. An kashe mashi ɗaya bayan ɗaya, ‘ya'ya shidda baki ɗaya, kuma malam bai yi gezo ba. Sannan kuma an halbi matar shi a gaban shi, malam kuma hankalinsa bai rabu da shi ba. Malam kuma an halbe shi, kuma Allah ta'ala ya tare da shi, kuma malam bai yi gezo ba. Saboda haka mu muna tare da malam 100%, kuma muna kiran al'umma da su taya malam addu'a kamar yadda muke wa malam addu'a dare da rana. Allah ya ƙwato mashi ‘yancin shi, ya ƙwato mashi fasfot ɗin shi domin ya tafi neman lafiya. Abin da zan ce kenan game da wannan baƙin zalunci da aka yi malamin mu.
Kenan har ya zuwa yanzu gwamnati tana ci gaba da riƙe shi ainihin fasfot ɗin kenan na malam, bata ba shi fasfot ɗin ba.
Bata ba malamin mu fasfot ɗin shi ba, bayan an yi ƙarya an yaɗa, malamai sun hidda fatawa na cewa an ba Malam Zakzaky Hafizahullah fasfot ɗin shi har ya tafi Iran, ya tafi neman lafiya. Muna ta so al'umma su gamsu da cewa ba a ba malam ba. To yanzu daga baya da dalilin mazaharori da muke yi, muna hita lokaci bayan lokaci, muna yin rali kuma lokaci bayan lokaci. To al'umma sun fara ganewa. Kuma al'umma wasu na tausaya mamu, wasu kuma na ganin cewa abin da muke yi ba daidai ba ne ba. To dama ba za mu iya gamsar da kowa da kowa ba. Namu mu yi abin da wazifa da ta hau kanmu, Allah ta'ala da manzan Allah su gani, kamar yadda aya ta zo cewa fasayarallahu amalakum wa rasulihi walil mu'minina. Ku yi aiki, Allah da manzo da mu'minai su gani. To fatan mu kuma Allah ta'ala ya karɓi wannan ayyuka da muke yan kaɗan, ya kuma dogara mu jagoran mu. Albarka Annabi da Alƙur'ani.
Insha Allah, daga ƙarshe wane kira za ku yi zuwa ga ainihin ita gwamnati akan fasfot ɗin malam ɗin da take ci gaba da riƙewa?
To kiran mu ga gwamnati, ba gudu ba ja da baya. Free passport Said Zakzaky Hafizahullah. Kuma ba za mu taɓa durƙusa mu gwamnati mu ce ta bamu, saboda babu annabin da ya durƙusa mu azzalumai. Kuma ba za mu taɓa gama su da Allah ba, saboda ba su san Allah ba, ba aikin Allah suke ba, kuma ba suna wakiltar Allah ba ne ba. Saboda haka dole ne su ba malam fasfo ɗin shi, kamar yadda ba lallashin su muka yi ba suka saki malam. To haka kuma ba za mu lallashe su ba mu ce musu su ba da fasfot. Addu'ar da muke ta yi da sa'ayin da muke ta yi, shi muke so Allah ta'ala ya amfani da shi ko da rayuwarmu za ta ƙare. Abin da za mu yi kenan.
Insha Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.